Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan kashe jagoran 'yan ta'adda, shugaban mai suna Al-Qurashi, a matsayin jagoran wannan ƙungiya ta ta'addanci bayan kashe shugaban ƙungiyar Abubakar al-Baghdadi a shekara ta 2019 a lokacin shugabancin tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A yau Alhamis 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, shugaban ƙasar Amurka mai ci a yanzu Joe Biden, a wani taro da ya da manema labarai, ya bayyana cewa ainihin wato ko sojojin Amurka sun kashe shugaban ƙungiyar ta'addanci, ya kashe Ibrahim a jiya Laraba aka kashe shi, kamar yadda shi Joe Biden ya bayyana. Kuma haka wasu daga cikin mazauna gurin suka ba da labarin yadda jiragen Amurka suka fara shawagi a samaniyar yankin da shi wannan shugaban 'yan ta'adda yake a ciki, wato suka fara sanarwa ta cewa ya fito ya sallama ya miƙa kansa, idan ba haka ba duk abin da biyo baya shi ya ja. To daga bisani kuma lugudan wutar ya fara, wanda hakan ya bayi ga musayar wuta tsakanin sojojin Amurka da rundunar shi wannan ɗan ta'adda. Daga bisani aka kashe shi. Bari mu sa muku taswirar gurin da yake da yanda sojojin Amurka suka ci nasarar kashe shugaban 'yan ta'adda. An kashe Hashimi ne a wani guri mai suna Utuma da ke arewacin Syria. Kamar da kuke gani a cikin wannan taswira, a wannan gurin mai suna Utuma, nan ne gurin da aka kashe Abubakar al-Baghdadi. To kuma ma dai a nan ɗin ne aka kashe shi Alhashimi. Kaga gaba ɗayansu an kashe su ne a waje guda. Irin kuma kisan ma kusan iri ɗaya ne. Shi Baghdadi a lokacin sojojin Amurka sun tafi da jiragen yaƙi masu saukar ungulu waɗanda suke ɗauke da makamai masu ƙarfi, aka yi masa ruwan wuta, wanda hakan ya bayi ga kashe shi. To haka shi ma wannan shugaban nasu, shi ma wannan karan haka ce ta kasance da shi kawai da ta kasance da ubangidansa. Da farko jiragen Amurka masu saukar ungulu guda biyar sun tashi daga wani waje da ake kira da suna Kharabu Ishqa. Daga wannan gurin suka tashi, kamar da kuke ganin hoton gurin a cikin wannan taswira ɗin, suka nufaci gurin da ake kira suna Kubani. To nan gurin jiragen Amurka suka nufata, wanda nan ne yankin da gidan ko mace unguwannin da shi wannan mutum yake. Idan muka duba nan zamu ga akwai wani yanki mai suna Utuma, can kuma akwai wani ɗan ƙauye ne haka, wani yanki ne mai suna Diri Balut. To a tsakiyar wannan gurin gidan, a tsakanin wannan gurin gidan Alhashim yake. To a nan gurin sojojin Amurka suka yi wa wajen ƙawanya, a inda sanarwa ta zo daga sama saman jirage cewa Abu Ibrahim, ka miƙa wuya, ka sallama, ka yi saranda. To yayin da sanarwar ta yawaita, maimakon ya saranda sai suka fara ɓarin wuta tsakanin su da sojojin Amurka. Yadda abin ya fara, kamar da rahotanni suka nuna cewa farko sojojin Amurka sun fara jefa wasu manya-manyan makamai masu hatsarin gaske, masu nauyi sosai a kan gidaddajin da shi wannan mutum yake da shi da mabiyansa. To daga bisani kuma sojojin sama suka bi su da ruwan wuta. To duk da wannan ruwan wuta da ake ga jiragen yaƙi suna shawagi a samaniyar gidajen waɗannan 'yan ta'adda, amma ba su fasa musayar wuta su da sojojin Amurka ba. Haka rahotanni suka nuna. To amma duba da abin da shi Joe Biden ya faɗa a hirar da ya da mazauna a magama manema labarai cewa Hashimi ya kashe kansa ne ta hanyar tada bom, yake cewa ya kashe kansa ta hanyar matsorata, irin hanyar da matsorata suke kashe kansu, gudun kada ya zo hannu ya tayarwa da kansa bam. Hakan na nuni da cewa bayan an fara wannan barin wuta ya fahimci cewa eh fa lallai tashi ta ƙare, ya tayarwa da kansa bam, irin yadda yaransa Shekau yayi a nan Najeriya, irin yadda ɗan uwansa yayi shi ma haka yayi, a irin wannan ce ta faru da shi. To wannan shine abin da ya faru na kashe wato ko wannan abu, ko mace ya kashe kansa shi abu wannan la'antacce, wannan halakakken mutum, wanda ina tabbatar muku da cewa waɗannan mutanen an huta da sharrinsu, kamar yadda shi kansa shugaba Joe Biden yake cewa an huta da sharrin su waɗannan mutane domin sun zub da jinanan mutane da dama. Yayin ganawa da manema labaran ya ambaci ainihin wato ya ambaci irin ɓannar da su suka yi, irin yadda suka je a can arewacin Siriya ɗin suka kashe mutane, suka kashe ƙananan yara, suka yi wa mata fyaɗe. Daga cikin jara'in miyagun ayyukansu akwai yanke kan wani soja da yake gadi akan boda. Da dai abubuwa manya-manya wanda suka yi. Kar ku manta da irin mummunan aikin da suka yi na ƙone wasu mutum tara, suka sa musu jajayen kaya suka cinna musu wuta. Haka kuma ma idan muka duba ƙasashenmu na Afirka.
Za mu ga ɓannar waɗannan mutanen ba baƙon abu ba ne. Su ne a Najeriya suka kafa daula, suke haifar da ta'addanci kala-kala wanda kun riga kun san shi. Daga bisani kuma Allah da yake ta bawa sojojin Najeriya nasara a kansu, har ta kai ga yanzu kusan ana ganin kamar dai an gama murƙushe su, ɗan sai ɗan abin da ba a rasa ba. Haka idan muka koma Nijar, za mu ga cewa su suke damun Nijar. Haka idan muka tafi Mali, duk wata ƙungiya da za ka ji an ce ƙungiya ce da suke irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, duka yaransu ne, reshensu ne. Haka waɗannan mutanen suka cuci addinin Musulunci, suka ɓata masa suna, suke yin ta'addanci da sunansa. To, akwai bayanai da za mu yi game da wato kashe wannan mutum daga ƙarshe, wanda hakan ya zo daidai da tonuwar asirin, ko a ce an bankaɗo a Najeriya wasu mutum 49 da ake gani dukansu suna da, ko aka gano suna ɗaukar nauyin ta'addanci a wannan ƙasar. To, haka kuma za mu ga wannan abubuwa ne suna tafe da wasu abubuwa kuma da suke faruwa a wata ƙasar, kamar juyin mulki a wasu ƙasashen Afirka wanda da hakan ya gagara, da yunƙurin yin hakan a Gambia, da abin da ya faru na juyin mulki a Burkina Faso bayan abubuwan da suka faru a Mali da sauransu. Duk wannan yana nuna mana eh fa tabbas ƙasa a wato akwai wani salo da yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tsarin demokuraɗiyya yake so ya canja a wannan shekarar. Akwai wani salo da yake so ya canja. Ma iya lissafa kashe wannan a cikin jerin irin kashe sauran ire-iren sa da aka yi. Duba da kasancewar maƙiyan da suke ƙirƙirar su ba sa ganin bayansu sai idan sun gama aikin da ake gani za su yi, za a shiga sau zo da wani sabon tsari, a ɗauko wasu yara masu zafi waɗanda ake ganin sun dace da zamanin, za a ƙara ƙirƙiro wani salon, to kuma sai ka ga ƙarshe su waɗannan ɗin an janye su, irin da yadda ana yi a cikin wasan kwaikwayo. Duk bayanan da na yi shagwaɓe ne, waɗanda suke da hankali sun san me ake nufi. Kuma ina faɗakar da mu cewa akwai kalamai da yawa da za ku ji ba ma furta, hatta sunayen waɗannan ƙungiyoyi ba ma furtawa, suna iya zama matsala. Haka wani lokacin za ku ga idan muka zo kawo rahoto, wani abin za ga music background ɗin nan duk ana bari. Haka yanayin hoto, wani abin sai ka bar shi, saboda mu da muke abin mu da ya shafi addini ko muke ɗauko salon wayar da kai a addinance, mukan samu ƙalubale sosai daga masu abin, duba da su ma Turawa ne. Idan kai wani abin suna iya munanta maka zato, su riƙa zaton ko kai ma ɗan ta'adda ne ko kana yaɗa manufofinsu. Shi yasa sai dai a yi haƙuri. Kuma kun ga dai yanda abubuwa suke tafiya, idan ka ko dai ka yi wannan ɗin ka yi gyara, ko kuma ka ce ba zan yi ba gaba ɗaya, ka bar maɓarnata su ci gaba da yaɗa sharri. To dole wasu abubuwan sai an yi haƙuri da yanda abin zai zo, saboda dole ka ɗan taƙaita. Haka tsarin ba ma wai iya wannan abin ba, duk abin da ka sani ko tsarin mulki, 'yan siyasan mu da shugabanni da za ka ga suna wani abin, ka ga abin gashi nan gashi nan gashi nan, ai ta ganin kamar sun zama munafukai ne ko wani abu. To dole wani tsoron da dole ne, akwai motsin da kana yi za ka samu matsala. Haka tsarin ya koma yanzu, dole sai dai a yi haƙuri. To wannan shine almuhim. Abin da nake haska mana shine kashe wannan mutum da aka yi, duk da kasancewar gashi yana jingina kansa da addinin mu, to mu ne a sahun farko wajen murna da tafiyarsa. Mu ne a sahun farko, domin suna ɓatawa addinin Musulunci suna. Tashin hankalin al'umma da zub da jinanansu da janyo fitina a ban ƙasa. Addinin Musulunci bai zo da wannan ba. Gaba ɗaya addinin Musulunci yana faɗa da waɗannan abubuwan ne, yana kira ne zuwa ga zaman lafiya da mutunta 'yan adam da kiyaye jinanansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. To kaga duk wanda ya zo da irin wannan, ba shakka ya yi zo ne don ya ɓata addinin mu suna, don ya zo da wasu abubuwa da zai sa a kalli addinin da wata sifa mara kyau, kuma a yi amfani da shi wajen iyakar 'ya'yan addini. Waɗannan abubuwan da suke yi na ta'addanci akan musulmai yake karewa. To kaga kuwa ba yadda za a ce ba maƙiya Musulunci ne suke samar da su ba. To haka salon tafiyar yake nunawa a yanzu. Babu abin da za mu ce, al'amarin mace ce da ciki, ba a san me za ta haife ba. Za mu jira mu ga shin wani za a naɗa ko a'a, salon tafiyar zai canja salo ne a kuma murƙushe su a tafi tsawon wasu shekaru a bisa wani salo na siyasar duniya wanda Amurka take gani za ta ci gaba da gudanar da tsarin. To ga duk wanda ya fahimci wannan kuma yake kishin addininsa, zai wayi gari yana ƙin irin waɗannan ƙungiyoyin. Saboda haka muke kira ga sauran mutane mu kiyaye ruɗuwa da duk wanda zai zo mana da irin da'awa ta cewa a zo a yi irin wannan tafiya ko don kafa wani birni na addini ko wata shari'a. Duka irin waɗannan za ka ga koda da farko niyyarsu mai kyau ce, to da ƙarshe sai ka ga irin waɗannan abubuwan na ta'addanci sun shigo.
Saboda akwai waɗanda suke tsara musu, suke mai za mu iya cewa, suke jagorantar ra'ayoyinsu da tunaninsu, suke da mugun manufa akan masu tunani irin nasu. Saboda haka zaman lafiyar musulmi yanzu shine kiyaye wannan. Kawai a koma haikan kan abin da shafi karantarwa da sauraron wa'azuzzuka dai, mutum ya koma ga Allah akan kansa kawai. Abin da ya gagare ka, ka sawa sarautar Allah ido.